أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل في الآيات.
Fasali kenan fil ayati, a cikin ayoyi.
في لرود الحيوانات.
Na alhayawanat, wato dabbobi kala-kala waɗanda za a ga mu'jiza tare da su.
حدثنا سراج بن أبي الملك.
Siraj bin Abdul Malik ya zantan mana.
أبو الحسن أبو الحسين.
Shine Abul Husaini.
الحافظ.
Wanda makiyayan hadisi.
حدثنا أبي.
Babana ya zantan mana.
حدثنا القاضي أبو يونس.
Alkali Abu Yunus ya zantan mana.
حدثنا أبو الفضيل الصقلي.
Abul Fadli As-Saqali ya zantan mana.
حدثنا ثابت بن قاسم.
Sabitu bin Qasim ya zantan mana.
بن ثابت.
Bin Sabitin.
عن أبيه.
An karɓa ga babansa.
وجده.
Da kuma kakansa.
قال.
Su biyun gaba ɗaya suka faɗa.
حدثنا أبو العلاء.
Abul Ala'i ya zantan mana.
أحمد بن عمران.
Shine Ahmad bin Imrana.
حدثنا محمد بن فضيل.
Muhammad bin Fudailin ya zantan mana.
حدثنا يونس بن عمرو.
Yunus bin Amr ya zantan mana.
حدثنا مجاهد.
Mujahid ya zantan mana.
عن عائشة رضي الله عنها.
An karɓa ga Aisha da Allah tabbata gare ta.
قالت.
Qala, tace.
كان عندنا داجن.
Wani saba gida ya kasance a wajenmu, wato dabba, an ce dajinin daga mudajana ne, duk wata dabba kowace iri ce wadda ta saba aka saba da ita a gida, ko tsuntsu ne ko kuma akuya ce, ana kiranta dajinan.
فإذا كان عندنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
To ita wannan dabbar ta kasance idan manzo sallallahu alaihi wasallama yana wajenmu, sai ga ta nutsu waje ɗaya.
قر. وثبت مكانه.
Ta tabbata nan inda take, ba inda za ga tana motsawa.
فلم يجيء.
Ba zai tafi ba.
ولم يذهب.
Ba zai dawo ba, wato ba zai dinga kai kawo ba.
وإذا خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء وذهب.
Idan manzo sallallahu alaihi wasallama ya fita, sai ya dinga kai kawo, wato ga ya shigo ya fita, ya shigo ya fita, wato shi kansa ya san annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, zai ƙara nutsuwa kenan.
وروي عن عمر.
Har waito ga Umar.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في محفل من أصحابه
Cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin wasu jama'a daga cikin sahabbansa.
إذ جاء أعرابي.
Sai wani balaraban ƙauye ya zo.
قد صاد لبا.
Ya farauto damo.
فقال.
Faƙala, sai ya ce.
من هذا؟
Ya ce, wane ne wannan kuma? Ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama tare da jama'a, ya ce, waye wannan?
قالوا: نبي الله.
Sai suka ce, ai annabin Allah ne.
فقال.
Faƙala, sai ya ce.
واللات والعزى.
Ya ce ya rantse da Lata da Uzza.
لا آمنت بك.
Ya ce ba zan ba da gaskiya da kai ba.
أو يؤمن بك هذا اللب.
Ai hata yi aune mai ma'ana hata hayyu mina, sai ya ba da gaskiya, wannan daman sai ya ba da gaskiya da kai.
ودراه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya jefar da shi gaban annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم له.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ya ce da shi.
يا لب.
Ya kai damo.
فأجابه بلسان مبين.
Sai shi daman ya amsa masa da harshe wanda yake mabayyani.
يسمعه القوم جميعا.
Wanda duk mutanen da suke wajen gaba ɗaya suna jin.
لبيك وسعديك.
Ya ce amsawarka da kuma arzikinka.
يا زين من وافى القيامة.
Ya kawar wanda kiyama take zuwa da shi.
قال.
Kala ya ce.
من تعبد؟
Wa kake bautawa?
قال.
Kala, sai ya ce.
الذي في السماء عرشه.
Wanda al'arshinsa yake sama.
وفي الأرض سلطانه.
Ikonsa yake ƙasa.
وفي البحر سبيله.
Tafarkinsa yake cikin kogi.
وفي الجنة رحمته.
Rahamarsa kuma take cikin aljanna.
وفي النار عقابه.
Hukubarsa take cikin wuta.
قال.
Kala, sai ya ce.
فمن أنا؟
Wane ne ni kuma?
قال: رسول رب العالمين.
Sai ya ce ni ne, kai ne manzon nan na ubangijin talikai.
وخاتم النبيين.
Kai ne cikamakon annabawa.
وقد أفلح من صدقك.
Wanda ya gaskata ka ablaha, ka ce ya ci nasara, wato ya tsira.
وخاب من كذبك.
Wanda duk ya kareta kuma ya taɓe.
فأسلم الأعرابي.
A nan take sai balaraban nan sai musulunta.
ومن ذلك قصة كلام الذئب.
Yana da gare shi shine kisan nan na zancen nan na kura wadda take mashhuriya.
المشهورة. عن أبي سعيد الخدري.
An karɓa ga Abi Sa'id al-Khudri.
بين راء.
Yace tsakanin nan muna tare da sai ga wani mai kiwo.
يرعى غنما له.
Yana yin kiwo ga wani tumaki nasa.
عرب الذئب لشاة منها.
Sai ga wata kura kuma ta bujira ga akuya min hada gare ta, wato ta kama wata akuyar daga ciki.
نعم، فأخذها منه.
Sai ya karɓe ta daga, ya karɓa akuya, wato ya ƙwace ta daga hannun kiwo ba ita wannan kura din.
فأقع الذئب.
Sai kura ta tsuguna.
وقال للرائي.
Ta faɗa ga mai kiwon.
ألا تتق الله؟
Yanzu ba ka ji tsoron Allah ba?
قلت بيني وبين أرزقي.
Ka tsare tsakanina da tsakanin arziki na, abinda Allah ya hore mun ci abinci ka hana ni.
قال الرائي.
Sai mai kiwon ya ce.
أتعجب من ذئب؟
Al'ajabu.
نعم.
Min zi'ibin.
نعم.
Ku mamaki daga kura.
نعم، يتكلم بكلام الإنس.
Da yake zance. Da zance na mutum. Labari ba.
بأعجب من ذلك.
Da mafi mamaki ma daga wannan.
رسول الله بين
Manzon Allah gashi can yana tsakanin nan na wato ma'ana ƙasa wata take ma'abuciya duwarwatsai baƙaƙe.
يحدث الناس
Yana zantar da mutane da labarin abin da ya rigaya.
فأتى الرائي
Sai mai kiwon nan sai ya zo ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره.
Ya ba shi labari.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم قم فحدثهم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, tashi ka je ka zantar da su, wato ka gaya musu duk abin da ka gaya min ɗin nan, ka gaya musu.
ثم قال صدق.
Sannan sai ya ce, ya yi gaskiya, kuma bayan ya gama faɗa.
والحديث فيه قصة.
Hadisin akwai kisa mai tsawo a cikinsa.
وفي بابه طول.
A cikin ba'alinsa kuma akwai tsawo.
وروي حديث الذئب
A arwaito hadisin nan na kura
عن أبي هريرة
daga wajen Abu Huraira.
وفي باب الطرق
Amma a cikin sashin nan na tafarkun
نعم، عن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓa daga Abi Huraira ne da Allah tabbata gare shi.
فقال الذئب
Wanda aka karɓa ya ce, sai kurar ta ce,
أنت أعجب واقفا
kai ne ai mafi mamaki kana nan waƙifan, kana tsaye a bisa dabbobinka.
على غنمك وتركت نبيا لم يبعث الله نبيا قط
Ka bar annabi wanda Allah bai taɓa aiko wani annabi ba da ɗai mafi daraja daga mafi girman daraja daga gare shi.
أعظم منه قد فتحت له أبواب الجنة.
An buɗe duk ƙofofin aljanna gare shi.
وأشرف أهلها على أصحابه.
Ahaluha, wato ma'abutan aljanna kuma sun yi tsinkaya a bisa ma'abutan, suna kallon wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ينظرون قتالهم.
Suna sauraron yaƙin su, wato ma'ana ana kallon su kawai, jira ake kawai su gama yaƙi, duk wanda ya mutu kawai aljanna zai ci.
وما بينك وبينه إلا هذا
Ba abin da yake tsakaninka da tsakanin wannan annabi da nake faɗa sai wannan makwarkwada din. Wato shine hanyar da take tsakanin dajijjika ke inda na wato ma'ana rundunar Allah, wato wannan abin ne kawai ya rabe tsakaninka daga wannan hanyar, kana barinta kawai zaka faɗa cikin rundunar Allah Ubangiji madaukakin sarki.
قال الرائي من لي بغنمي؟
Sai mai kiwon ya ce, Wa zai lamunce wa biga nami da tumaki na? Yanzu ga tumaki yanzu na karɓo, kuma idan na yi to na bar su a nan na tafi yaƙi, to kuma wa zai lamunce min da su ya kiyaye musu?
قال الذئب أنا أرعاها حتى ترجع.
Sai kura ta faɗa ya ce, ni zan kiyaye ta har sai ka dawo.
فأسلم الرجل إليه غنمه.
Sai wannan mutumin ya miƙa tumakinsa zuwa ga kurar.
ومضى.
Haji fa inda ake ba a kura ajiyar nama fa yanzu ake cewa da ba a bayar, to gashi an bayar saboda Alaji da kuma mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومضى.
Kuma la ya tafi kuma.
وذكر قصته وإسلامه ووجوده النبي صلى الله عليه وسلم
Ya ambaci kissarsa da musuluncin da yayi da kuma wujudahu, da kuma samun sa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yaƙi bayan ya riga ya bar kura ya bata ajiya.
يقاتل. وقال له النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan ya gaya masa duk wannan abin da aka yi an gama yaƙi, sai ya ce, to ka koma wajen tumakinka.
قد إلى غنمك تجدها بوفرها.
Za ka same ta a cike yadda take, za ka same ta.
فوجدها كذلك.
Sai ya je ya same ta kamar yadda take, ko ba abin da ya taba ta.
وذبح للذئب شاة منها.
A sai ya bawa kuma akuya, ya bata ladan ajiya kenan. Kaga aka yanka mata akuya guda, ita kurar aka yanka mata akuya guda daga gare ta.
وعن هبان بن أوس
An karɓa ga Hubana bin Ausin
نعم، أنه كان صاحب القصة
cewa shi ya kasance shine ma'abucin nan na kisar, wato shi wannan abin nan.
والمحدث بها
Shine mai zantarwa ma biha da ita.
ومكلم الذئب.
Shine mai zance da kuran ma.
وعن سلمة بن عمرو بن الأكوع أنه كان صاحب هذه القصة
An karɓa ga Salamata bin Amr bin al-Akwa'i cewa shi ya kasance shine sahibin nan na wannan kisa ailan koma cikin zance.
نعم.
Wato kisa za ta iya yiwa saboda wannan an ce shine sahibul qissati shi Uban bin Ausin, nan kuma an faɗa an ce Salamatu bin al-Akwa'i. To zai iya yiwa daga cikin su kowanne daga ciki kisar ta taɓa faruwa a gare shi ne, shine yadda za a iya tara jam'in tsakanin waɗannan abubuwan. Wato ta faru ga wannan, shi ma ta addada ne ita kisa din. Ita ma irin wannan kuma ta faru ga Salamatu bin al-Akwa'i.
وسبب إسلامه
Shine kuma dalilin musuluncin sa ma.
بمثل حديث أبي سعيد.
Da misalin na Abi Sa'id, hadisin na Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
وقد روى ابن وهب مثل هذا أنه جرى لأبي سفيان بن حرب.
Ibn Wahab ya ruwaito misalin wannan. Na'am, wa Safwan, cewa ya gudana ga Sufyan bin Harbin da Safwan bin Umayyata tare da wata kura.
وصفوان بن أمية مع ذئب وجداه.
Shi ma wato wannan labarin ya gudana, irin wannan labarin ya gudana tare da wata kura waje dawo da suka same shi.
أخذ ظبيا.
Ya nufi zai riƙe wata barewa, wato ya biyo ta da gudu.
فدخل الذئب حرما.
Sai zabiyu, ita bare wannan sai ta shiga hurum, wato ta shiga cikin hurum, wato masallaci kenan.
فانصرف الذئب.
Sai kura kawai ta juya kuma daga ta shigo cikin wannan.
فعجب من ذلك.
Sai suka yi mamaki, ah, yau gashi a ce kura ta biyo barewa, amma saboda ta shigo cikin hurum masallaci kawai ta koma. Sai suke mamaki.
فقال الذئب أعجب من ذلك.
Sai kura ta ce, ai mafi mamaki da wannan abin da kuke yi, ga can Muhammadu bin Abdullahi ana Madina.
محمد بن عبد يدعوكم إلى الجنة.
Yana kiran ku zuwa aljanna. Ko kuma kuna kiransa zuwa wuta.
وتدعونه إلى النار. فقال أبو سفيان.
Sai Abu Sufyan ya ce, Ya ce ya rantse da Lata da Uzza.
واللات والعزى. لئن ذكرت هذا بمكة.
Yace yake gaya wa shi Safwan dan uwan abokin tafiyar tasu kenan. Yace wallahi idan ka faɗi wannan a Makka, ka je ka faɗa cewa ga abin da ya faru, saboda daraja wato da mu'jiza ne wannan abin ya faru.
لتتركنها خلوفا.
Wallahi za ka bin maka ta zama hulufan ne. An ce hulufan, kila ka bata kowa ya daɗe ya bar gari sai mata kawai, shi na kira hulufan. Kila kuma a halufan ne kamar irin yanda zai zama yanda ake cewa la halufa fa misa'imin ɗin nan, wato warin bakin mai azumi ɗin nan kamar da ake magana. To kila kuma wannan abin nan din yake nufi kenan, wato kowa zai guje shi kenan dai, zai zama garin kowa ya daɗe ya bar shi in kai haka.
وقد روي مثل هذا الخبر.
An ruwaito misalin wannan labari.
وأنه جرى لأبي جهل.
Cewa shi hadisin wannan kisa ta gudana ne ga Abu Jahal da sahabbansa.
وأصحابه. وعن عبان بن
An karɓa ga Abbas kuma bin Mirdasin dai.
لما تعجب من كلام دمار.
Yayin da shi wannan Abbas bin Mirdasin din yayi mamaki daga zancen nan na Limaru. Mai wane ne Limaru din? Yace sanamihi, gunkinsa ne.
وإنشاده الشعر.
Da kuma shi ya sabu waƙa shi Limaru din.
الذي ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda a ciki ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yana yin waƙa har yana ambatan sunan Annabi, yana yaban Annabi, shi wannan gunkin.
فإذا طائر سقط.
To da ya ji haka sai ya samu gunkin ya kikkita shi, sai ya tafi kuma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana tafiya akan hanya kuma fa iza da'irun, sai ga wani tsuntsu kuma sakada ya faɗo kuma a gabansa.
فقال.
Faqala, ya ce, Ya kai Abbasu.
يا عباس. أتعجب من كلام دمار؟
Mamaki kake da zancen wancan gunkin naka?
ولا تعجب من نفسك.
Ba za ka yi mamaki daga kanka ba.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Anna cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana kira zuwa musulunci.
يدعو إلى الإسلام. وأنت جالس.
Kai ko kana zaune.
فكان سبب إسلامه.
Sai wannan ya zama shine dalilin musuluncinsa. Ga wancan abin da aka yi na gunkin yayi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kuma wannan tsuntsu shi kuma ya zo.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن رجل
An karɓa ga Jabir bin Abdullahi da Allah ya tabbata gare su. An karɓa ga wani mutum da ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da gaskiya da shi.
أتى النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به. وهو على باب وانا حصون خيبر.
Shi ko wannan mutum ya tabbata a bisa ba'alin nan na wato biranen na Haibara.
وكان في غنم يرعاها له.
Ya kasance fi ganamin a cikin tumakiyar aha da yake kiwonta gare su.
نعم. وقال
Kamar irin yana sana'ar da ake kiranta sana'a a sako ɗin nan kenan. Ka je ka karɓo a kiwo, wannan ya baka ya sako dabbarsa, wannan ma ya sako, wannan ya sako, ka tafi bayan gari ka je ka kiwo. In ka taho kuma kowace kuma ka kai ta gidansu. To wannan irin sana'a yake yi.
فقال.
Faƙala, sai ya ce, Wato da ya zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiran masa da musulunci, ya ce ka zo ka karɓi musulunci.
يا رسول الله.
Sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya Rasulullahi, kaifa bil ganami, yaya kuma wannan tumakin za a yi da su?
نعم. قال.
Ƙala, sai ya ce, Ya ce ka jefi fuskarta, wato ma'ana ka samu tsakuwa kawai ka watsa a fuskarta.
أحسب وجوهها. فإن الله سيؤدي عنك أمانتك.
Cewa Ubangiji madaukin sarki sai yi addi an ka amana ta ka zai ba da amana ka, wato ma'ana zai sa kowace ta koma gidansu kenan.
ويردها إلى أهلها.
Ya mai da ita zuwa ahalinta.
ففعل.
Sai ya aikata haka.
فصارت كل شاة
Sai kowace akuya ta zamo har sai da ta shiga zuwa ahalinta, ta koma zuwa ahalinta.
حتى دخلت إلى أهلها. وعن أنس رضي الله عنه دخل النبي صلى الله عليه وسلم
An karɓa ga Anas da Allah tabbata gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo birnin nan na Madina.
نعم. وأبو بكر وعمر ورجل من الأنصار رضي الله عنه.
Da Sayyidina Abubakar da Umar da kuma wani mutum daga cikin mutanen Madina. Da Allah tabbata gare su.
وفي الحائط غنم.
A lokacin da suka shigo shingiyan akwai tumaki a cikin shingiyan.
فسجدت له.
Suna shigowa sai kawai ita wannan tumakin sai dabbobin sai suka yi sujada ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال أبو بكر.
Sai Sayyidina Abubakar ya ce,
نحن أحق بالسجود.
Ya ce ya Rasulullahi, mu ne mafi cancanta da yin sujada laka gare ka min ha daga wannan ma wannan dabbobin ma ai.
نعم. الحديث.
Karanta hadisi har zuwa ƙarshe.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه
An karɓa ga Abi Huraira da Allah tabbata gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga shinge.
فجاء بعير.
Sai wani raƙumi ya shigo.
فسجد له.
Ya zo sai ya sujada gare shi, ya faɗi ya sujada.
وذكر مثله.
Shi ma ya karɓa ya ambaci irin wannan hadisin wanda Sayyidina Abubakar yake faɗa, yake cewa ya Rasulullahi, mu ne mafi cancanta ai da mai maka sujada da wannan dabbobin ai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da wancan hadisin Anas bin Malik da makaranta a baya jiya na cewa da zan hori wani ya yi sujada ga wanda na hori mace ki sujada ga mijinta, saboda tsananin irin haƙƙi na biyayya da Allah Ubangiji madaukakin sarki ɗora a mata akan maza. Shine har zuwa ƙarshen hadisin dai.
ومثله في الجبل.
Misalin irin wannan hadisin ma ya faru a cikin raƙumi.
نعم. عن ثعلبة بن مالك وجابر بن عبد الله ويعلى بن مرة وعبد الله بن جعفر.
Wanda aka karɓi hadisin ga Salabatu bin Malikin Jabir bin Abdullahi da Ala bin Murrata Da Abdullahi bin Ja'far.
قال.
Kala ya ce,
وكان لا يدخل أحد.
Ya kasance shi wannan raƙumin wato ya tada hankali.
نعم.
Har wani ɗaya ma ba zai shiga, baya shiga shingen.
نعم، إلا شد عليه الجمل.
Sai wannan raƙumin ya yi ɗauki gare shi.
فلما دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo gare shi, sai ya kiraye shi.
دعاه. فوضع مشفره
Sai shi a ga shi raƙumin wato ya sanya leɓensa a bisa ƙasa, wato yana jan leɓensa a ƙasa.
على الأرض وبرك بين يديه.
Ya durƙusa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فخدمه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa akala.
وقال: ما بين السماء والأرض شيء
Wa qala, ya ce: Babu wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani abu da yake tsakanin sama da ƙasa sai ya san cewa ni manzon Allah ne.
إلا يعلم أني رسول الله إلا آسي الجن والإنس.
Sai dai masu saɓan aljan da kuma na mutum su ne kaɗai suke musun wannan.
ومثله عن عبد الله بن أبي أوفى.
Misalinsa ya zo ga Abdullahi bin Abi Aufa.
وفي خبر آخر
A ci idala ta ya ce a cikin wani labarin kuma a cikin hadisin nan na raƙumi din cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su ga sha'aninsa.
في حديث الجمل أن النبي صلى الله عليه وسلم سألهم عن شأنه.
Shi wannan ya ce mai isa wannan ya tada hankali ya hana kowa ya shiga cikin shingen nan ne?
فأخبروه أنهم أرادوا ذبحه.
Sai suka bashi labari cewa su sun nufi su yanka shi ne.
وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم: إنه شكا كثرة العمل
A cikin wata ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa gare su cewa ya kai ƙaran da Annabi ya tambaye shi, ya ce ya kai yawan ƙarar yawan wato aiki ne, wato kun sa shi aiki mai yawa amma kuma sai ku bashi harawa ai kankana.
وقلة العلف. وفي رواية أنه شكا إلى أنكم أردتم ذبحه
A cikin wata ruwayan ma cewa shi ya kai ƙara zuwa gare ni cewa ku kuna nufin ku yanka shi ne bayan da can kun yi amfani da shi a cikin aiki mai wuya, kun sa shi aiki da kankanto lokacin yana kankani kun sa shi aiki mai wuya, yanzu kuma da kuka ya tsufa kuke son ku yanka shi.
نعم، بعد أن استعملتموه في شاق العمل من صغره.
Shi sa yanzu ya tawa da kowa hankali, duk wanda ya zo kansa sai ya kansa.
فقالوا: نعم.
Sai suka ce iko haka ne ya Rasulullah.
وقد روي في ستة الألباء
An ruwaito a cikin kisan nan ta Alba, ita ce taguwa wadda aka tsage kunnanta kenan, a ba tsaga kunne.
وكلامها للنبي صلى الله عليه وسلم
Daga zancen da ta yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanar da kanta da ta yi gare shi, wato ta nuna masa ta kanta, ta ce ita ce wance.
وتعريفها له بنفسها ومبادرة الأشب إليها.
Da kuma yadda ta faɗa cewa wato ma'ana ciyawa tana yin gaggawa zuwa gare ta, duk lokacin ta zo tana kiwo sai ciyawa ta dinga yiwa tahowa wajenta.
نعم، في الرأي.
A wajen kiwo.
نعم. وتجنب الوحوش عنها.
Kuma dabbobin daji kuma su kuma suna nisanta a gabaranta, duk wacce ta zo dabbobin nama da suke kama dabbobi ma sai ita su dinga gudu gare ta ma.
وندائهم لها.
Da kuma suna kiranta suna cewa zo nan, taho nan.
إنك لمحمد.
Zo mu kare ki, cewa ke kin tabbata ga Muhammadu ne, wato ma'ana ke dabba Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallam.
وأنها لم تأكل
Cewa ita lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bata ci wani abu ba, bata sha komai ba bayan wafatin Annabi har sai da ta mutu.
ولم تشرب بعد موته حتى ماتت. ذكره الإسرائيلي.
Isfira'ini ya ambaci wannan hadisin.
وروى ابن وهب أن حمام مكة أظلت للنبي صلى الله عليه وسلم
Ibn Wahab ya ruwaito cewa kurciyar Makka ta yi inuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Fathu Makka.
يوم فتحها. فدعا لها بالبركة.
Sai addu'a gare ta da albarka, ya ce Allah ya miki albarka. Shi nan ku har yanzu yana nan a cikin albarka.
وروي عن أنس وزيد بن أرقم والمغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمر الله ليلة الغار شجرة.
Har wato ga Anas da Zaid bin Alqama da Mughira bin Shu'bata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce: Allah ya hori wata bishiya daren nan na wato gar.
نعم، فنبتت.
Wato da lokacin da suka shiga cikin kogo ɗin nan kenan. Fa nabata, sai ta zo ta tsoro
تجاه النبي صلى الله عليه وسلم.
gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فسترته.
Sai ta sitirce shi, ya zama ba wanda zai gan shi.
وأمر حمامتين.
Ya hori kuma wato kuciya guda biyu.
فوقفتا بفم الغار.
Sai suka tsaya a daidai bakin nan na wato ma'ana kogon suka tsaya.
وفي حديث آخر
Amma suka yi kwai ma kila ma a wajen. A cikin wani hadisi kuma cewa gizo-gizo kuma ta yi saƙa a lababi a bisa ƙofa, kuma ta zo ta yi saƙa kuma.
أن العنكبوت نسجت على بابه. فلما أتى الطالبون به
Yayin da masu neman Annabi suka zo suka ga wannan, suka ga yau ga kuciya har ta yi kwai, ga kuma wannan gizo-gizo har ya yi saƙa, ya ce wannan ma ai tun kafin a haifi Annabi ma wannan yake.
ورأوا ذلك
Sai suka juya kawai.
قالوا: لو كان في أحد
Suka ce: da a ce akwai wani ɗaya ma a ciki ai wannan kurciya guda biyu ma ba za ta zauna ma a ƙofar ma har ta zauna har ta samu damar da za ta yi wannan kwan ma.
لم تكن الحمامتان ببابه. والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع كلامهم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama kuwa yana jin zancen su lokacin da suke magana.
فانصرفوا.
Sai suka juya.
وعن عبد الله بن قرط
An karɓa ga Abdullahi bin Qurdin.
قرب إلى النبي صلى الله عليه وسلم بدنات.
An gabato wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kusanto masa badanatun, wato mana taguyoyi.
خمس أو ست أو سبع لينحرها يوم عيد.
Kila guda biyar ne ko kila shida ne ko bakwai ne ma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya soke ta ranar Idi.
فازدلبن إليه
Sai aka ga suna kusantowa zuwa gare shi, kowace tana zuro kanta, kowace tana zuro kanta, so take Annabi ya fara yanka ta, ya fara sokewa.
وعن أم سلمة.
An karɓa ga Ummi Salama.
كان النبي صلى الله عليه وسلم في صحراء فنادته زبية.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin jeji. Sai wata barewa ta kiraye shi.
يا رسول الله.
Ta ce, ya manzon Allah.
قال.
Kala, sai ya ce, Me ya buƙatar ki?
ما حاجتك؟ قالت.
Sai ta ce,
سادني هذا الأعرابي.
Ya ce wannan balaraban shine ya farauto ni.
ولي كشفان في ذلك الجبل.
Ni kuma ina da ƴaƴaye guda biyu a cikin wannan dutsen, suna nan a cikin wannan dutse.
فأطلقني.
Fa dalika, ka sake ni.
حتى أذهب.
Har in tafi.
فأرضعهما.
Je in shayar da su.
وأرجع.
Kuma in dawo.
قال.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, Kiyaye haka, idan na sake kin zaki je ki dawo?
أو تفعلين؟ قالت نعم.
Ta ce eh, zan dawo ya Rasulullah.
فانطلقها.
Fa dalaka, sai Annabi ya sake ta.
فذهبت.
Sai ta tafi.
ورجعت.
Ta dawo.
فأوثقها.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake ta, ya daure ta kai, afwan.
فانتبه الأعرابي.
Sai balaraban nan ya tashi, yana bacci, sai ya tashi ya faɗaka.
وقال.
Wakala, ya ce, Ya manzon Allah.
يا رسول الله. ألك حاجة؟
Ya ce kana da wata buƙata ta? Saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a zaune kusa da wannan ita barewa din.
قال.
Kala, sai ya ce, So nake ka saki wannan barewar.
تطلق هذه الزبية. فأطلقها.
Sai ya sake ta.
فخرجت.
Sai ta fita.
تعدو في الصحراء.
Tana gudu a cikin jeji.
وتقول.
Tana cewa, la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
أشهد أن ومن هذا الباب.
A cikin wannan babi, yana daga wannan babi dai, abinda aka ruwaito daga hore wannan na zaki
ما روي من تسكير الأسد لسفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ga Safinata, sunan wani bararre na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sunansa Safinatu, saboda tafiya aka sa masa wato Safina. To shi ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi.
إذ وجهه إلى معاذ
Ya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa Mu'az bin Jabal Lokacin yana Yaman.
باليمن. فلقي الأسد.
Akan hanya sai ya game da zaki.
فعرفه
Sai ya sanar da kansa, ya ce to ni fa ya ce ni fa bararre ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
أنه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومعه كتابه.
Kuma tare da ni akwai takardar sama da ya aike ni, ya ce gashi in je in kaiwa.
فهمهم.
Sai shi aka je ya yi guna guni shi zakin.
وتنحى عن الطريق.
Wata na haya nisanta kuma gabar hanya, kuma yau nisanta ya bi masa hanya.
وذكر في منصرفه.
Kuma an ambata irin wannan kisan ma lokacin da zai dawo ma, shi ma irin wannan haka. Shi ma wannan zakin ya kuma, wani zakin ya kuma tare shi.
مثل ذلك. Na'am.
Ya gaya masa, ya ce ni fa dan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sai wannan gunagunin sai ya bar hanyar.
وفي رواية أخرى عنه أن سفينة
A cikin wata wayar kuma an karɓa gare shi dai cewa safinatan ko?
سفينة.
Yawa, wancan safinata din na suna ne, shi sa bai mata nuni ba.
Na'am.
Wannan safinatan ku a jirgi ne, jirgin ruwa ne.
Na'am.
Yawa, shi wannan wanda aka aika safinatu ne aka aike shi, kuma ya shiga cikin safinatu kuma.
Na'am.
Ya, an gane ko?
Na'am.
Sai ya shiga cikin jirgin ruwa.
تكسرت به.
Sai ta zama ta kare bihi da shi.
فخرج إلى جزيرة.
Da ta kare sai ya fita zuwa jazira, wato shine dan tsibiri kenan. An ce jazira shine kamar a tsakiyar ruwa a samu wani dan gari wanda gaba ɗaya ruwan ya kewaye shi, shine Turawa suke kira island kenan. To wannan wajen shi ake kira jazira kenan.
فإذا الأسد.
Sai ga zakin.
فقلت.
Fakaltu, sai na faɗa, sai ga zaki wato ya zo, sai na faɗa.
أنا مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace ni fa bararre ne na manzo sallallahu alaihi wasallama.
فجعل يغمزني.
Da ya ji haka sai tafi yana zungura ta da kafaɗa ta, wato yana tutura da kafaɗa, yana tutura da kafaɗa.
بمنكبه. حتى أقامني على الطريق.
Har sai ya tsaye da ni akan hanya, wato na kauce hanya ne ma na shiga daji, sai nuna min nan shine hanyar da zan bi ma, yana zungura ta kafaɗa har sai da ya sa ni akan hanya.
وأخذ عليه السلام.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi riko
نعم، بأذن شاة.
da kunnan wata akuya ta wasu mutane daga Abdul Qais.
نعم، لقوم من عبد قيس. بين أصبعيه.
Tsakanin in yatsunsa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe kunnen ta kenan, kamar yasa in yatsunsa guda biyu ya riƙe kunnen.
ثم كلاها.
Bayan ya riƙe haka sai ya rabu da ita kuma.
فصار لها ميسما.
Sai wannan abin rikon daidai wannan ya zama alama, wato a ga alama fari kenan a daidai wajen wannan rikon da ya yi.
وبقي ذلك الأثر فيها.
Sai wannan gurbin wannan farin kuma ya wanzu fiha a cikin ita wannan dabbar.
وفي نسلها بعد.
Haka na ƴaƴayenta ma duk wacce aka haifa sai an ganta da daidai kunnanta, sai an ga inda Annabi ya riƙe ɗin nan, sai an ga alamar wannan rikon ba'du bayan.
وما روي عن إبراهيم.
Haka na da abin da aka rawaito ga Ibrahim, shi ma yana daga cikin mu'jiza da Ibn Hammad.
نعم، بسنده.
Da sanadinsa.
من كلام الحمار.
Daga zancen da alhimar, wato ma'ana jaki yayi.
الذي أصابه بخيبر.
Wanda shi jakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi ne a Haibara.
وقال له.
Ya faɗa, Annabi ya tambaye shi.
اسمي يزيد.
Ya ce me sunanka? Sai ya ce sunana Yazid bin Shihab. Abinda jakin ya gaya masa kenan, sunansa Yazid bin Shihab.
فسماه النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, sunanka ya Afuru daga yau. Shine jakin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da shi koyaushe. Gashi nan ma.
وأنه كان يوجهه.
Domin shi ya kasance yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ina daga cikin jakuna guda 60 wanda Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya halice mu, cewa mu dama annabawa ne kawai suke hawa mu, banda mu, banda annabi ba wanda yake iya hawa mu. Saboda haka annabawan duk da suka wuce Kusan guda annabawa wajen guda 59 kenan sun mallaki wannan jakunan, ni kuma ni ne kaɗai na shaura yanzu a duniya, kuma na shaura ne saboda kai da kake annabi na ƙarshen zamani, ni kuma ni ne ƙarshen jaki na ƙarshen na zamani na wannan zamani. Saboda haka na saboda shi da ya kasance yana tare da wani Bayahude ne, amma koyaushe ya zo wajen Bayahudan sai ya dinga tutsu, Bayahudan shi kuma ya ta'azabta shi, shi kuma ya ƙi yadda Bayahudan ya haushi saboda ba wanda yake hawansa in ba annabi. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأنه كان يوجهه إلى دور أصحابه.
Ya kasance yana fuskantar da shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi koyaushe in zai aike shi yake aika zuwa gidan sahabbansa, sai aike shi ya ce je ka kira mun Abubakar ko je ka kira mun Umar, sai ya je ya samu ƙofar ya dinga buga da jikinsa.
فيضرب عليهم الباب برأسه ويستدعيهم.
Sai ya je ya dinga buga ƙofa da kansa. In sun fito kuma sai ya nuna musu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi yana kira, sai kuma su taho.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات تردى
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya wafati a lokacin saboda bakin ciki sai ya zama ya gangara cikin irin a cikin rijiya, ya fada cikin rijiya dan firgita da bakin ciki.
جزعا وحزنا فمات.
Kamata ya mutu a nan take.
وحديث الناقة التي شهدت عند النبي صلى الله عليه وسلم
Kaga hadisin nan na taguwa wata shaida nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lisahibiha ga ma'abotanta
لصاحبها أنه ما سرقها
cewa shi ma'abocin nata bai sace ta ba.
وأنها ملكه.
Milku, cewa ita mulkinsa ce, wato taguwa ce, mutum aka gan shi tare da taguwa sai kuma ya zama da cewa mutum wasu daga ciki suka yi mashari cewa ai taguwar sata ta yi. Aka je aka kai shi wajen alƙali, kuma alƙali sai ya tabbatar da cewa tunda aka tabbatar cewa kamar shi ne ya sata din, saboda haka sai aka yanke masa hukunci. To ita taguwar sai ta faɗa ta ce a ita mulkinsa ce ba sata su ta yi ba ita taguwar.
وفي حديث العنز
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta sai ta faɗi wannan abu. A cikin hadisin nan na wato anzi, wato mana shine dan akuya kenan.
التي أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم في عسكره
Wadda ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ita akuyar a cikin yaƙuƙuwansa.
وقد أصابهم عطش.
Kishirwa ta samu wannan yaƙin.
ونزلوا على غير ماء.
Kuma sun sauka a bisa wani ruwa, wato inda suka sauka babu ruwa kwata-kwata, sai kawai ga akuya ta zo.
وهم زهاء 300.
Su kuma sun kai mutum 300 wannan yaƙin da aka tafi.
فحبلها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama halabaha, sai ya tatse ta.
نعم، فأروى الجند.
Ya kosar da duk gaba ɗaya mutum 300 na yaƙin nan sai da sauko shi.
ثم قال لرافع
Sannan sai ya faɗa ga Rafi'u, shine mai ruwayar hadisin.
نعم، أملكها.
Ya ce je ka mallake ta, ka riƙe ta.
وما أراك.
Sai dai bana zaton zaka iya mallakar ta wannan fa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bashi.
فربطها.
Saboda haka sai ya je ya daure ta.
فوجدها قد انطلقت.
Sai ya same ta ta gudu. Sai dama Annabi ya gaya masa ya ce ba lalle ya zan ba za ka iya mallakar ta ba ne.
رواه ابن قانع.
Ibn Qani'in ya rawaito wannan hadisin da waninsa.
وغيره. وفيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الذي جاء بها هو الذي ذهب بها.
Wa fihi, ya zo cikin sa dai. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa wanda ya zo da ita shine ya tafi da kayansa.
وقال لفرسه عليه السلام
Ya faɗa ga dokinsa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقد قام إلى الصلاة
Ya tashi zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi zuwa sallah wata rana a cikin sashin nan na tafiye-tafiyensa.
في ضعف أسفاره لا تبرح.
Sai ya ce masa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya duba ya ga ba abin da zai sutura, sai ya ce da dokin nasa, ya ce ka tsaya a gabana, ya ce la tabra, kada ka gushe daga inda kake.
بارك الله فيك.
Allah ya albarka gare ka.
حتى تفرغ من صلاتنا.
Hatta na furuga, har sai mun gama min salatina, mun gama sallar mu sannan zaka bi wajen. Haka kuma ya zauna.
وجعله قبلته.
Ya sanya shi daura da kiblarsa.
وما حرك عضوا
Ya ce bai motsa ko gaba ɗaya bai motsa ba har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama sallah sannan ya motsa.
حتى صلى صلى الله عليه وسلم. ويلتقوا بهذا ما رواه الواقدي
Abinda Waƙidi ya rawaito zai risku da wannan.
أن النبي صلى الله عليه وسلم لما توجه لما وجه رسله
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lamma wajaha rusulahu ila yayin da ya fuskantar da manzansa ilal muluki zuwa sarakuna.
نعم، فخرج منهم ستة نفر
Sai jama'a mutum shida sai suka fita A cikin rana guda ɗaya suka fita.
في يوم واحد. فأزوى كل رجل منهم.
Wato ya aika su zuwa sarakuna kamar irin su Yaman da waye waye, duk ya aika su, ya ce musu kowanne ya tafi je kira su zuwa musulunci. Lokacin da suka tafi larabci kawai suka iya, da suka tafi kuma irin su Farisa nan da waye da waye duk ga shiga wani wajen ba larabci ake ba. Sai kowanne ɗaya daga cikin wa'annan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ɗin nan, fa asba kullu rajulin minhum yatakallamu bi lisanil qawm, sai kowanne ya waye gari da ya je garin kawai sai ya ji yana yin magana da irin maganar mutanen garin kawai a lokacin.
نعم، الذين بعثه إليهم.
Wanda Annabi ya aika shi zuwa gare su.
والحديث في هذا الباب كثير.
Hadisi a cikin wannan babin fa yana da yawa.
وقد جئنا منه بالمشهور.
Shine Imam Nabhani ke cewa asarar rusulul muluki wa fajilul lugati ma hum biha ulama'u, cewa sun tafi da suka je gashi ba su iya komai daga cikin wannan, ba su san komai ba daga cikin wannan yaran, amma suna zuwa kawai sai suka ji sun lokaci ɗaya sun kuma sun iya yaran.
وقد جئنا منه بالمشهور.
To mun zo ne da mashhuri muka zo maka, amma hadisan suna da yawa, ba za a iya mu karar da su ba.
وما وقع في كتب الأئمة.
Da kuma abin da ya zo a cikin littafan na shugabanni shi muka kawo maka kawai, amma suna da yawa.
فصل.
Rabiya insha Allah.
في إحياء الموتى.
A cikin rayawan matattu.
وكلامهم.
Da kuma zancensu.
وكلام الصبيان.
Da zancen yara.
Na والمراضع.
Da wanda ake shayarwa.
وشهادتهم.
Da shaidawarsu.
له بالنبوة.
Ga annabi sallallahu alaihi wasallama da annabci, suka ce shi annabi ne tare da suna jarirai.
حدثنا أبو الوليد.
Abul Walid ya zanta mana.
هشام بن أحمد.
Shine Hisham bin Ahmada.
الفقيه.
Wanda yake faqihi.
بقراءتي عليه.
Da qira'ata alaihi gare shi da na yi.
والقالي أبو الوليد.
Kaga shine ya karanta shi, sai ya ce bi qira'ati alaihi. Shine ya karanta hadisin a gaban shi shehin, shehin kuma ya ce masa eh to haka ne, ka je ka rawaito wannan abin. Saboda haka shi yasa ce bi qira'ati alaihi. Kaga haddasana din a nan wajen ashe ba ta sama'a bace. Haddasana a nan wajen yana nuna cewa haddasana ta qira'a ce ashe a nan wajen, wanda shine nau'i na biyu daga cikin sigatu tahammul da muka faɗa guda takwas waɗanda ake da su. Bayan sama'a sai qira'a, sannan sai kuma ijaza, ita ce wadda a can wajen gashi nan yi magana, sannan munawala, sannan kuma daga nan sai kuma a tafi shauran waɗanda suke irin su wijada, irin su wasiya da shauransu. Waɗannan su ne dai wajen sigogi guda takwas.
نعم. والقاري أبو الوليد.
Alƙali Abul Walidi.
نعم. محمد بن رشد.
Muhammad bin Rushidin.
والقاري أبو عبد الله.
Da alƙali Abu Abdullahi.
محمد بن عيسى.
Muhammad bin Isa.
التميمي.
At-Tamimi.
وغير واحد.
Da wani wannan.
سماعا.
Sai ya ce shi kuma sama'an. Ka gani kuma ko wancan wa'anda ya rawaito hadisin nasa a wajensa ya rawaito qira'atan ne, saboda shi ma alƙali Abu Fadl ya alƙali yana da malamai da yawa, an ce kila malamansa sun fi 100 ma. To wasu daga ciki kaman ya rawaito hadisin zuwa ya ji da kunnensa, wani zuwa ya je ya karanta a gabansa, wani kuma a'a ijaza kawai ya masa, ce masa ya je ka duk abin da na ji ka je ka rawaito, na yi maka izini. Ya yi masa ijaza kenan. To wancan wanda ya faɗa ƙira'a ne, siga ce ta ƙira'a. Wannan ko wanda ya ruwaito shi shine alƙali Abu Abdullahi Muhammad bin Isa a Tamimi, da kuma wani ma bayan wannan din ma akwai su ma, su kuma sama'a ne, zuwa ya ji hadisin malamin yana karantawa yana ji.
وإذنا.
Da kuma izini. Kaga abu guda biyu kenan. Bayan an yi sama'a kuma sannan aka ijaza. In an ce izinin shine ijaza kenan. Kaga saboda haka wannan hadisin da zai gaya maka wajen siga guda uku duk gaba ɗaya ya rawaito hadisin kenan. Ya rawaito da qira'a da sama'a da kuma ijaza duk gaba ɗayan su guda uku.
قالوا.
Kalu suka ce.
حدثنا أبو علي.
Abu Ali ya zanta mana.
الحافظ.
Alhafiz.
حدثنا أبو عمر.
Abu Umar ya zanta mana.
الحافظ.
Shi ma alhafiz.
حدثنا أبو زيد.
Abu Zaidin ya zanta mana.
عبد الرحمن.
Abdurrahman bin Yahaya.
حدثنا أحمد بن
Ahmad bin Sa'idin ya zanta mana.
حدثنا ابن الأعرابي.
Haddasana Arabi ya zanta mana.
حدثنا أبو داود.
Hada Abu Dawud ya rawaito mana. Shi wannan Arabi din yana ɗaya daga cikin rawun a hadisin Abu Dawud, sunan Abu Dawud. Wato yana daga cikin ruwayar da kamar da muka jiya muka faɗa, muka ce Firabri yana daga cikin masu ruwayar Buhari, to shi kuma wannan yana daga cikin masu ruwayar Abu Dawud, ɗaya daga cikin su ne, suna da yawa dai.
حدثنا وهب بن بقية.
Wato kamar ya samu uluwi ne a cikin hadisin. Kagan zaka iya rawaito hadisi daga wajen mutum 10 zuwa kan shi kansa. Kamar misali yanzu Abu Dawud ne ya rawaito hadisin, a ce tsakaninka mutum 10 ne, sai kuma yanzu sai ka ga wani kuma ya rawaito hadisin tsakaninka da tsakaninsa shi da Abu Dawud kuma mutum 5 ne. To sai ka kuma zuwa ka kuma ruwaita hadisin a wajensa, ka samu wancan hanyar mutum 10 ne tsakaninka da shi, nan ko mutum 5 ne, an samu uluwi kenan. Kamar da yanzu a ɗariƙa, yadda za ka karɓi ɗariƙa a wajen wani shehi tsakaninsa da shi da Shehu Tijjani a ce mutum 10 ne, sai kuma ga wani ya zo tsakaninsa da Shehu Tijjani mutum 5 ne ko mutum 3, sai ka je ka karɓa. An samu uluwi sanadi kenan ake kiransa. Akwai uluwi sanadi da kuma suful, wato wannan ya ƙasa ne, wannan kuma ya zama asfal ne, wannan ya zama kuma a ala kenan. To shi sa shi ya samu da ba haka ba, shi bai yi zamani da Abu Dawud ba, amma gashi yanzu ya ce ya rawaito ta wannan ɓangaren saboda uluwin da aka samu.
حدثنا وهب بن بقية.
Wahab bin Baqiyata ya rawaito.
عن خالد.
An karɓa ga Halidu.
ودحال.
Shine Dahawan.
عن محمد بن
Duk lokacin da aka kawo hadisi, saboda shi ana son a tsarkake wanda ya rawaito hadisin, kada a zo ana kokonto. Idan ka faɗi hadisi baka faɗi wanda ya rawaito hadisin da sunan mahaifinsa ba ko da wani suna wanda aka san shi da shi, to dole mai ruwaya hadisin idan ya zo sai ya faɗi wani abu da zai bayyana cewa shi ne fa wani fa, dan kada a gane. Ta yiwa ka faɗi sunansa ne kuma alkunyarsa aka fi saninsa da shi, ko ka faɗi alkunyarsa amma sunansa ne, ko ka faɗi sunansa kawai baka faɗi sunan mahaifin ba. To in aka zo sai a faɗa a ce to shine dan wane. Shi sa a nan wajen malam sai ya faɗa an halin nan sai ya ce huwa dahanu, shine fa dahanu, saboda ba a san shi da halin din ba, da dahanu aka san shi. Yawwa.
عن محمد بن عمرو.
An karɓa ga Muhammad bin Amrin.
عن أبي سلمة.
An karɓa ga Abi Salamata.
عن أبي هريرة.
An karɓa ga Abi Hurairata.
رضي الله عنه.
Ai da Allah tabbata gare shi.
أن يهودية.
Cewa wata Bayahudiya ta yi hadaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama akuya A Haibara.
أهدت للنبي صلى شاة بهيبرة. مسلية.
Wadda ke an wato ma'ana an soya ta.
نعم. سمتها.
Amma ta sa mata guba.
فأكل رسول الله صلى
Sai manzo sallallahu alaihi wasallama da aka kawo masa sai ya ci daga gare ta.
وأكل القوم.
Mutanen kuma su ma suka ci.
فقال.
Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku daga hannayenku.
ارفعوا أيديكم. فإنها أخبرتني.
Cewa ita ta bani labari.
أنها مسمومة.
Cewa ita abin sawa guba ce.
فمات بشر بن
Sai Bishir bin Bara'in sai ya zama ya mutu saboda wannan cin da aka yi, saboda shi aka ci.
وقال لليهودية.
Sai ya faɗa ga wannan Bayahudiyar bayan an yi wannan.
ما حملك
Ya ce me ya ɗauke ki ke ku, me yasa ki a bisa wannan abin da kika aikata, me dalilin da yasa kika aikata wannan?
على ما صنعت؟ قالت.
Sai ta ce ai abin da nayi abin da yasa nayi, in ka kasance annabi ne, lan yudraka allazi sana'atu, abin da na aikata ɗin nan ba zai shafe ka da komai ba.
إن كنت نبيا لم يضرك الذي صنعت. وإن كنت ملكا أرحت الناس منك.
In ku kasance sarki ne, shikenan sai mu hutar da mutane, wannan duk rigimar da ake ta yi mu hutar da mutane.
قال.
Kala ya ce Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya horo da ita.
فأمر بها. وقتلت.
Sai aka kashe ta a wannan ruwayar. An gane ko? Saboda kaga a cikin ruwaya an faɗa an ce fa mata Bishirun, Bishiru ya mutu da saboda dalilin wannan abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a kashe ta ne saboda wannan mutuwar a wannan ruwayar. To za mu ji wata ruwaya kuma a gaba.
وقد روى هذا الحديث أنس.
Anas bin Malik ya rawaito wannan hadisi kuma.
وفيه.
A cikinsa sai ya faɗa.
قالت.
Kala sai ya ce Ya ce na nufin in kashe ka, abin ta faɗa kenan.
نا أردت قتلك. فقال.
Faƙala sai ya ce
ما كان الله ليسلطك على ذلك.
Allah ba zai baki iko a bisa wannan abin da zaki ba.
فقالوا.
Sai suka tambaye ta.
نقتلها؟
Suka ce ya Rasulullah, mu kashe ta?
قال لا.
Sai ya ce a kada ku kashe ta. To irin waɗannan hadisan su ne hadisai waɗanda za a ga hadisai ingantattu sun zo guda biyu, su ake kira mutalaful hadis. In aka ce mutalaful hadis, hadisi ne za su zo ingantattu guda biyu, dukkanin su ingantacce ne, amma kaga cewa an bar hadisi guda ɗaya an kama guda ɗaya. Idan aka zo da hadisan guda biyu, da farko za a akwai martaba guda uku da ake, sai a ɗauki hadisin a ga zai iya yiwa ka haɗa su hadisan guda biyu su yi aiki. In zai iya yiwa su haɗu guda biyu su yi aiki, to sai a haɗa su gaba ɗaya guda biyun a aiki. Kamar misali yanzu a nan wajen, kila malamai suka ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a kashe ta, a lokacin Bishir bin Bara ɗin nan bai wafati ba ne, bai mutu ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kada a kashe ta. Bayan ya mutu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kashe ta. Kaga saboda me? Saboda dalilin Bara'u ya mutu. Kaga kai haka ka hada kisa guda biyu, in ba haka ba nan Annabi ya ce kada a kashe ta a wata kisa, wata kuma an ce a kashe ta. Kaga sai ga hadisin sun ci karo da juna kenan. To shi sa a ciki ake kiransa mutalaful hadis. Kaga hadisin sun zo ingantattu ne, amma an rasa wanne daga ciki, wanne ne daga ciki. To idan da farko idan an ga za su iya yiwa, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa firra minal majzum, ya ce ka gudu daga kuturu, in ka kuturu ka gudu da kutun kamar yadda zaka gudu idan ka ga zaki. A wani wajen kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa ya ce a'a, ai babu wata cuta da ake ɗauka daga wajen wani. Ah, to me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka kuturun ka gudu? A kaga saboda ana ɗaukar cutar kenan. To kaga dole sai an samu fita, menene zai yi a haɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son nuna maka kenan cewa musabbabin ba wai kusancin ne yake sa a ɗauka ba, Allah ne yake sa cutar. Dan kada imanin ka ya zama ya rawa ka ce a'a lalle lalle kai dole sai ka ɗauka. A ka san Allah shine yake sa abun, ba wai rako ce take sa ana ɗauka ba. To waɗannan kaga za a iya haɗawa kenan. To idan ba za a iya haɗawa ba, sai a tafi martaba ta biyu. Martaba ta biyu sai a duba a ga hadisin, tunda ba zai iya yiwa a haɗa su ba, to wani hadisin ne ya fara zuwa? In aka duba tarihin su za a gane wannan hadisin shine ya fara zuwa, wataƙila wannan a Makka ne, wannan a Madina. Sai a ce to tunda wannan shine ya zo ƙarshe, to wannan ya shafe wancan, sai a samu nasihi da mansuhi. Dalilin da yasa kenan ake samun hadisi ɗaya ya shafa ɗaya. To idan ɗaya ba zai iya yiwuwa ba, sai a ce akwai murajjihatu kuma, wato abubuwan da ake bi a rinjayar da ɗaya ruwaya akan ɗaya ruwaya. Abin da ake rinjayar ɗaya ku akan ɗaya ruwayar, malamai da yawa daga ciki sun yi magana. Wani daga cikin malamai ya kawo wajen hanyoyi guda 50 ya kawo, amma Imam al-Iraqi da ya tashi zai kawo, sai da ya kawo 110 waɗanda za a iya rinjayar da wata ruwaya akan wata ruwaya, wanda yana daga cikin ruwayar a ce kai sahibul waqi'ati ne. Wannan ya zo ya faɗi magana, ya ce ni abin nan da ni aka yi, kai kuma sai ka zo ka ba da labari. To sai a ce a rinjayar da magana sa akan magana ka, ko da ku hadisan gaba ɗaya sun inganta. Kamar hadisin Maimuna ta zo ta faɗa, ta ce ya Rasulullah, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure ni lokacin bai harama da haji ba. Shi kuma Ibnu Abbas ya faɗa ya ce a'a, ta yi harama da haji. Sai aka ce to ai tunda ita aka aura dole a rinjayar da magana ta. To wannan shine murajjahatu, irin su guda 110 irin su ake bi a rinjayar da hadisi zuwa wani hadisi. Saboda za ka iya ganin hadisi kamar yadda mutane sai tsammanin cewa wai dan an ce hadisi ingantacce a Buhari ko a Muslim a ce a'a ai lalle wai sai an yi amfani da shi, ba haka ba ne. Za ka gan shi ingantaccen ne amma kuma ba a amfani da shi kwata-kwata, domin an shafe shi saboda ɗaya daga cikin waɗannan, ko kuma an rinjayar da wani ruwayar akan wata ruwayar, ya zama ba a amfani da shi saboda wannan tarjihat murajjahatin da ake magana, wanda malaman usul fiqi sun kawo su da yawa, kamar Imam Suyuti ya kawo a cikin Kakaba wajen guda 50 din ya kawo, Abdullahi bin Dan Gwandu ya kawo wajen guda 30 da sauransu da yawa, ga su nan a cikin littafin usul da yawa. To wannan da yana da cikin murajjahat da ake yi, hanyoyin da ake bi a rinjayar da hadisi zuwa wani hadisi. To shi sa a wannan ruwaya za ka ga wannan hadisin ya faɗi daban, wannan ya faɗi daban.
وكذلك روي عن أبي هريرة من رواية غير وهب.
Haka na aka rawaito ga Abu Huraira daga ruwaya na gairu Wahabin dai.
قال وما أرى لها.
Kala ya ce bai bijira gare ta ba, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe ta ba da ta yaka.
ورواه أيضا جابر بن عبد الله.
Ya rawaito Jabir bin Abdullahi ya rawaito dai.
وفيه أخبرتني به.
Ya faɗa Ya ce ita wannan zira'u karfatan nan ta bani labari.
نعم، قال ولم يعاقبها.
Ta ce To wai wala mai aqiba haka, wato shi mai ruwaya kai faɗa ya ce wala mai aqiba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata uwa, bai kashe ta ba kenan. Shi ma kaga a wannan ruwaya kenan.
وفي رواية الحسن أن فكزها تكلمني أنها مسمومة.
A cikin ruwayar Hasan cewa wannan karfatar ta yi min magana cewa ita an sa mata dafi.
وفي رواية أبي
A cikin ruwayar nan ta Abi Salama bin Abdurrahman ta faɗa ta ce an sa min dafi.
نعم، قالت إني مسمومة. نعم. وكذا
Da karar habar Ibnu Ishaq, haka na Ibnu Ishaq ya ambaci wannan labarin.
نعم، وقال فيه فتجاوز عنها.
Ya faɗa a ciki sai Annabi ya yafe mata. Kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda ake nuna cewa ba a kashe ta ba a wannan ruwaya.
نعم. وفي الحديث الآخر عن أنس أنه قال فما زلت أعرفها.
A cikin wani hadisin an karɓa ga Anas cewa shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa wannan naman da na ci bayan Bishir ɗin can ya rasu, ni kuma ban gushe ba ina sanin wannan abin, ina jin sa wato a jikina.
في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A cikin daidai inda beli yake, shine lahawat kenan, inda beli yake na manzo sallallahu alaihi wasallama, ina jin alamarsa koyaushe. Anas yana faɗa yana cewa ina jin wannan abu, ina jin wato sautin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وفي حديث أبي هريرة أن رسول الله قال فيه
A cikin hadisin na Abu Huraira cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fi wajen a cikin rashin lafiyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ita ya wafati rashin lafiyar.
الذي مات فيه ما زالت أكلة خيبر
Yace wannan abin da na ci na Haibar ɗin nan bata gushe ba tana dawo mun.
تؤدني. نعم.
Wato koyaushe ina jin ta kenan tun wancan abin da aka ci. Yace fal'ana, amma yanzu wakati ne da kada har abhari wanda ta yanke jijiyar wuya na, wato ma'ana shine jijiya kenan wanda ake cewa idan ta yanke daga nan mutum zai mutu nan kenan.
نعم، أوانا
To wannan lokacin wani suke ganin cewa dalilin da kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam za a iya cewa shahada yayi a wafatin sa ma, saboda dalilin tun wancan abin, wannan abin yake ta bibiyar sa har lokacin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ita zama ita ce sababi ma ta rasuwarsa a wani kauli ma. Saboda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan shahada yayi da wancan abin kenan.
وحكى ابن إسحاق إن كان المسلمون
Ibn Ishaqa ya kaito in lamarin wato ita wannan in din mahaffafa ce mina sakila ce, inna ce ma'ana innahu ne.
Na.
Duk lokacin da kaga in an daure ta can gabanta kuma sai kaga lami, shi ake kira lamul fariqati kenan a nawo. Akwai aliful fariqati, akwai lamul fariqati, akwai ta'ul fariqati, akwai ya'ul fariqati. Wannan alamul lamul fariqati yana bayyana tsakanin akwai in nafiya wadda za ta nuna cewa in kaza, akwai kuma wadda za ta nuna in a inna ce asalin ta yanzu aka ce in wa in kana lakabiratan illa ala allazina hadalla. Kaga wa in ce aka ce. To duk inda kaga lami a gaba to yana nuna in din inna ce asalin ta aka ce in, sai a kawo lamul fariqati a can gaba. Shi sai ya ce in kana almuslimuna la yarawna, sai a kawo lamul fariqati. To shi yake nuna cewa in ɗin nan ashe inna ce asalin ta, ba in ce nafiya ba.
لا يرون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sun musulmai sun kasance suna ganin manzo sallallahu alaihi wasallama ya mutu yana shahidi ma, tare da abin da kuma Allah ya girma shi ne daga annabta, kuma ya mutu yana shahidi.
مات شهيدا ما أكرمه الله به
Kaga martaba hawa hawa kenan.
وقال ابن سنون أجمع هذا الحديث نعم أن رسول الله نعم
Ibn Sununin ya ce ahal hadisi sun gamu cewa manzo sallallahu alaihi wasallama qatala yahudiyata, ya kashe wannan bai yahudiya allati sammatu, wadda ta sa masa wannan gubar.
وقد ذكرنا اختلاف الروايات في ذلك.
Mun faɗi Sabanin ruwayoyi fi zalika a cikin wannan.
نعم، عن أبي هريرة وأنس وجابر وفي رواية ابن رضي الله عنهما
An karɓa ga Abi Huraira da Anas da Jabiru. A cikin ruwayar Ibn Abbasin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah tabbata gare shi kai cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da fa'aha ya iza ta ne ga ƴan uwan na Bishir bin Ala'in, yace gashi nan ku mata abin da kuke so.
نعم أنه نعم دفع نعم لأولياء بشر بن براء فقتلوها.
Saboda haka sai suka bi wato jinin dan uwansu suka kashe ta.
وكذلك قد اختلف في قتل
Haka na an saba a cikin kashewar Annabi sallallahu alaihi wasallama lillazi ga wannan saharahu da ya masa sihirin nan, shine Labid bin al-Asam ɗin nan, wanda ya dalilin saukar da la'uzan nan guda biyu da aka yi, ya kulli guda 11 ɗin nan ya jefa a cikin rijiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama bashi lafiya ɗin nan.
الذي سهره
Sai da aka saukar da wannan kula'uzan su ne suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya karanta aya guda ɗaya sai ya fita daga wannan daurin har ya zama ya warke. To wannan mutumin da ya masa wannan sihirin an ce wasu sun faɗa sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ya kashe, bai kashe shi ba.
نعم، قال
Qal Waqidi ya ce amma mu rangwame a wajen mu ruwaya abin da muka samu dai shine mafi tabbata a wajen mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe shi ba.
نعم، وعفوه عنه أثبت عندنا وقد روي عنه أنه قتله.
Har waito gare shi ma cewa ya kashe shi. Kaga akwai ihtilafur ruwaya shi ma.
وروى الحديث البراء عن أبي سعيد فذكر مثله
Al-Bazzar ya rawaito wannan hadisin ga Abi Sa'idin sai ya ambaci misalin irin wannan abin da aka faɗa.
إلا أنه قال في آخره فبسط يده وقال
Sai dai cewa shi ya faɗa a cikin ƙarshen hadisin sai ya shimfiɗa hannunsa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Ya ce ku ci bismillah da bismillah, wato abin da aka faɗa kenan.
كلوا بسم الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar ya miƙa hannu Ya nuna musu ya ce ku ci, ku yi bismillah.
فأكلنا.
Sai muka ci.
وذكر اسم الله.
Ya ambaci sunan Allah.
فلن تضر منا أحدا.
Saboda haka babu wani wanda ya cutu daga gare mu. Saboda mutum ya ambaci sunan Allah kuma ya kudure lokacin da ya ambaci sunan Allah bai ayyana wani abu a cikin zuciyarsa ba, to ba abin da zai same shi kuwa. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama ko? In dai an ambaci sunan Allah zahiri a zuciyar an ambace shi, to bayan da za a yi wani abu kai samu mutum.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadl ya ce
وقد خرج أهل الصحيح حديث الشاة المسمومة.
ahlu sahihi sun fitar hadisin nan na shati Almasmumati.
وخرجه الأئمة.
Sannan ayyumatu kuma sun kaga malaya an bayyana tsakanin ahlu sahihi wal a'immatu. An ce a'immatu su ne waɗanda ba su lizumta a littafin su cewa lalle lalle sai hadisi ingantacce za su fitar ba. Wanda kuma suka lizumta suna ake da ahlu sahihi kamar su irin Muslim da Buhari da Ibn Hibban da Ibn Huzaima da dai sauransu.
وهو حديث مشهور.
Hadisi ne mashhuri wannan.
واختلف أئمة أهل النظر في هذا النظر.
To malamai sun saba fa. Ahlul nazar ma'abuta duba su ne mutakallimun kenan. Bangaren masu tauhidi kuma ya koma cewa magana nan da ake ta magana ana cewa bishiya ta yi magana, dutse ya yi magana, to ta yaya suka yi magana nan ne?
نعم. في هذا الباب.
A cikin wannan babi.
ومن قائل هو كلام يخلقه الله تعالى
Akwai wanda yake faɗa yana cewa shi zance ne wanda Allah Ubangiji madaukin sarki yake halittarsa a cikin akuya wadda take matacciya ko dutse ko bishiya, sai Allah ya halicci maganar kawai sai ta fito daga cikinsu ba tare da wani rai ba.
na الميتة na أو الحجر أو الشجر وحروف وأصوات يورثها الله فيها.
Da harfa da sautuka wanda Allah zai farar da ita daga cikinta, sai ta dinga fitowa daga cikin wannan dutsen ko bishiyar.
ويسمعها منها.
Kuma ya jiyar Allah ya jiyar da ita kuma daga mutane su dinga jin kuma cewa ga abu, cewa abin nan ya faɗa, kawai a ji abin ya fito daga gare ta.
دون تغيير أشكالها.
Ba tare da sai an canja ita kamar ta ba, a ce a sa mata baki ko a sa mata rai ko a yi mata wani abu. Aha, kawai Allah yake fitar da abin wani abin da ya faɗa kenan.
ونقلها عن هيئتها.
Da kuma ciro ta gabarin kamar ta yadda take, yadda dutse yake haka yake, kawai za a halicci magana ce kawai ta fito daga gare shi kawai.
وهو مذهب الشيخ أبي الحسن
Wannan ita ce mazhaban Shehu Abul Hasan al-Ash'ari.
والقاضي
Imam al-Ash'ari da kaji zaka ji a faɗa a cikin kullum muna magana kenan a cikin fiqh, muna faɗa muna cewa aqidatul Ash'ari ɗin nan. To wannan shine imamul Ahlus sunna wal jama'a, shine farkon wanda aka faɗa Ahlus sunna wal jama'a. Yawa, ba wanda suka zo suka sace sunan suke cewa Ahlus sunna wal jama'a sune sunan su ba. Wa'annan su ne farkon wanda aka fara magana Ahlus sunna wal jama'a. Kuma abin mamaki, su wanda suke claiming Ahlus sunna wal jama'a kuma su ne makiyan waɗannan din, kuma yanzu su ne kuma suke cewa ba sa son sa, abokin gaban su ne har ila yau. Saboda haka wannan shine Ahlus sunna wal jama'a na ainihi wanda aka faɗa duk duniya ko kuma inda ka gani a tarihi ba a ambaci wani suna da kansu ba, daga kansu aka fara, wanda ya zo wajen hijira tana 303 a lokacin yayi wafati. Shine duk wata aqida ta mu'tazilawa ya biya ɓata ta gaba ɗayanta. Akwai malamin sa Shehu Juba'i wanda mu'tazili ne, duk gaba ɗayansa ya biya ɓata wannan. Da almajirinsa ne, amma ya biya ɓata wannan abubuwa. Kisa ce mai doguwa, ya biya dinga bin ɗaya bayan ɗaya sai da ya ɓata duk waɗannan abubuwan da shi Shehu Juba'i din yake magana. Sannan ya zo ya tabbatar da aqida ta Ahlus sunna wal jama'a a game da abin da ya shafi tauhidi. Duk abin da kaji ana faɗa game da tauhidi ɗin nan, ilahiyat, nabawiyat da mughayyibat ɗin nan, duk gaba ɗayan su ɗin nan shine yayi ya fito da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi da Qur'ani suka yarda da shi, sabanin abin da Mu'tazilawa suka ce suka fito da shi, ya karkade wannan abu. To shi wannan shi magana su kenan, ya ce kawai Allah ne yake halittar wannan sauti daga gare su, kawai su fito da wannan magana.
والقاضي أبي بكر.
Da Abubakar al-Baqillani, shi kuma daga bayan sa ya zo, shi ma daga cikin almajiran almajiransa ne, shi ma ya tabbatar da wannan.
رحمهم الله.
Da Allah tafi da gare shi, kuma ya zo wajen hijira 400 da wani abu.
وآخرون ذهبوا إلى إيجاد الحياة
Da kuma wasu su kuma sun tafi suka ce a'a, ai abun nan sai an samar masa da rai tukunna, shi dutsen nan sai Allah ya sa masa rai.
نعم، ثم الكلام بعده.
Sannan sai kuma a sa masa yi magana kuma bayan.
وهكذا.
Wasu kuma haka suka ce.
نعم، وحكي هذا أيضا
An hakaito wannan ailan kuma cikin zance Shi ma Abul Hasan din a wata magana tasa ya faɗa, ya ce i Allah yana iya sawa dutsen rai, sannan kuma sai magana ta fito daga gare shi.
عن شيخنا أبي الحسن.
Ana iya yin wannan. Kaga magana biyu kenan.
وكل محتمل.
Kowanne zai iya yiwa a cikin wannan, domin a hankali zai iya ba da wannan.
والله أعلم.
Allah shine masani.
إذ لم نجعل الحياة شرطا
Domin ba a sanya wa rayuwa ta zama shine sharadi wai ita ce za ta samar da harafi da kuma sauti ba, ba wai sai an sa Allah ya ga dama zai sa sai ya sa masa rai sannan sauti zai fito ba.
لوجود الحروف والأصوات
A zai iya yin haka.
إذ لا يستحيل وجودها
Domin samuwar ta bai kori ba ma adamul haya tare da rashin rayuwa da matsanancin ta ita kadai, a ce kawai dutsen yayi ba tare da an samu rayuwa ba, Allah zai iya yi.
بمجردها فأما إذا كانت عبارة عن الكلام
Amma idan ana maganar zancen, ana maganar zance ne na annafsi, zance na rai wanda rai zai yi.
ولا بد من شرط الحياة لها.
A to wannan dole a shar'anta rai. In an ce a magana cewa ba zance kalami ake magana mantiki na harshe ba, ana magana nafsi ne, to ai dole sai an halicci zuciya da waye, dole wannan sai an halicci rai tukunna sannan abu zai iya.
إذ لا يوجد كلام
Don ba za a iya samun nafsu bi illa min hayyin, dole sai daga mai rai.
خلافا
Lil Juba'i.
Lil
Sabanin Jubba'i, shi Jubba'i ɗin nan shine malamin wancan Abul Hasan da muka faɗa ɗin nan. Shi kuma shi ya faɗa a wajen sa ya ce a'a, ai ba zai iya yiwa abu ya magana ba sai an sa masa ran, an sa masa ran ma sai an sa masa ala da ake iya magana da harshe da baki da duk wani abu, ganda da haƙori da waye suke magana, dole sai an sa masa wannan alolin sannan zai iya magana. Shi abin da ya magana kenan.
من بين سائر
To wannan shine maganganu da cikin Mu'tazila daga shauran masu maganganun firaqo jama'u a cikin koruwar samun na lafazi, zance na lafazi da harafi da sauti suka ce ba zai iya yiwa ba sai daga mai rai wanda aka hawar da shi a bisa hawan wanda ya inganta daga gare shi iya magana, sai idan an sa baki da shauran da haƙori da waye zai iya yin magana.
نعم، في إحالة وجود الكلام والحروف والأصوات إلا من حي مركب على تركيب بالحروف والأصوات والتزم ذلك في الحصى.
Da harfa da saututtuka. Ya lizumta wannan ma, ya ce ai ko tsakuwan ma kafin ta yi magana sai Allah ya sa mata rai, sannan ya sa mata baki, sannan ya sa mata haƙori, sannan ya sa mata harshe. Duk waɗannan abubuwan ya ce dole sai an yi waɗannan sannan ta iya magana.
والجزء
Wal da kututturen dabino ma da aka ce duk sai da Allah ya masa haka.
نعم، والزراع.
Da karfatan nan ma duk sai da Allah ya yi.
وقال إن الله خلق فيها حياة
Wa qala, ya ce ya ce Allah ya halicci rayuwa gare ta, sannan ya keta baki gare ta, sannan ya keta harshe, sannan ya sa mata alar baki wanda zai iya yiwa alkalama ta yi zance ne da wannan abu, duk sai da Allah ya mata.
وخرق لها ولسانا وآلة أمكن بها
Abin da ya faɗa kenan.
وهذا
Sai malam ya kore wannan magana ta mutazilawa, ya ce a wannan ba zai yi ba, ya ce wannan maganar
نعم، لو كان لو كان
laukana da wannan abin ya kasance a ce duk wannan duwatsun da aka ce za a yi, to ai da tunda ya ce ya yarda da cewa an yi mu'jiza, ka kamar ya ce musu an yanka musu bakin kenan. To tunda wanda wannan abin ya kasance to da ciro shi ya zamo da himmantuwa ma da shi ya zamo shine mafi ƙarfi ma daga himmantuwa da ciro wani na tasbihin da shi wa'annan tsawon kwanin suka yi ko kuma begen da kututturan nan dabinan yi.
لكان نقله وتحمم به أكد من بنقل أو هنينه
Da sai ya zama mutane ma abin da suka fi damuwa da shi ma su je su ga wannan dutsen inda yake da baki da waye, ai ya fi abin mamaki ai a ce ga dutse da baki akan cewa yayi tasbihin ma. To da mutane su zama hankalinsu ma ya fi koma akan can maimakon ma su ce a an yi tasbihin ma, wanda kuma wannan abin ba a je wani ya faru ba. Kaga ashe kenan wannan magana bata tabbata ba.
ولم يقل أحد شيئا من ذلك.
Ba ko wani ɗaya da ya ciro wata magana daga ma'abuta siyar ya ce an taɓa ganin wani dutse da ya magana an ga baki da haƙuri tare da shi.
والرواية فدل على سقوط دعواه.
Da masu ruwaya. Saboda haka sai ya shirya a bisa da awarsa ta riga ta sarai kenan wannan shi Juba'i din.
مع أنه لا ضرورة إليه
Yace tare cewa shi ma ba wata da'iya ma ba abin da ya kira ma a ce wai sai ya tsaya yana wannan tunanin ma a wajen ma'ahalin nazar ma shine ma ma'abuta tauhidi ma.
والله الموفق.
Allah shine mai datarwa.
وروى وكيع رفعه عن
Waki ya ruwaito ya ce hadisin marfu'i ne, an karɓa ga Fahad bin Ariyah, wato abin hadisin ya ɗauka ko har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine marfu'i kenan.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بسبي قد شب
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an zo masa da ƙaramin yaro wanda sai yaron ya zama saurayi amma bai taɓa magana ba yaron.
لم يتكلم فقال من أنا؟
Sai Annabi ya ce masa wane ne ni?
فقال رسول الله.
Sai ya ce manzon Allah ne kai.
وروي عن معيقيب رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم
Har wato ga Mu'arrid bin Mu'aqib ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ga abin mamaki.
جاء بسبي يوم ولد فذكر مثله.
An zo da wani yaro ranar da aka haifi yaron. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa shi ya magana, sai ya ce kai ne manzon Allah. Ya ambaci misalin irin wannan hadisi.
وهو حديث مبارك اليمامة.
Wannan hadisin ko wanne ne shi? Shine ya ce hadisin Mubarakul Yamama ɗin nan. Mubarakul Yamama da kisa yana ɗaya daga cikin wato yara wanda suke ƙanana guda 11 waɗanda ma abuta kisa suka faɗa, wanda sun yi magana tun suna tsumman jego. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga ciki, Yahaya, Annabi Yahaya da Annabi Isa da Annabi Ibrahim da Maryam da waye da wajen mutum 10 da Mubarakul Yamama shi wannan ɗin da aka yi magana, duk suna daga cikin wajen mutum 11 wanda Imam Suyuti ya waƙe su ɗin nan, wanda suna daga cikin waɗanda suka yi. To shi Mubarakul Yamama ɗin nan yana daga ciki. Shi Yamama ɗin wani gari na har Yaman yake, jariri ne shi sai ya magana.
ويعرف بحديث الشاسنة.
Ana kiran wannan hadisin da hadisin Shasunata. Shi rawun hadisin shine Shasunata.
اسم راويه.
Sunan mai ruwaya hadisin ne.
وفيه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم صدقت.
Ya zo a cikin ruwayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ce kai gaskiya ya kai yaro.
بارك الله فيك.
Allah ya albarka gare ka.
ثم إن الغلام لم يتكلم بعدها
Sannan yaron, ƙaramin yaron, tun daga wani lokacin kuma bai ƙara yin magana ba har sai da ya zama saurayi.
حتى شب. وكان يسمى مبارك اليمامة.
Ana kiransa Mubarakul Yamama. Kisan mai tsawo ce da yaron, shi yaron inda ya yi magana da.
وكانت هذه القصة بمكة في حجة الوداع.
Wannan kisa ta kasance a Makka ne a cikin hajjin bankwana.
وعن الحسن أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم
An karɓa ga Hassan. Wani mutum ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ambata gare shi cewa shi ya jefar da wata ƴar karama, tasgiri na bintu sai a kira bunayyat, Yar karamar yarinya kenan.
فذكر له أنه رها بنية في وادي كذا.
A cikin wadi kaza, kamar yadda an san cewa wa'adul banatin nan ya da je lokacin jahiliya suna binne ƴaƴansu. To sai zama cewa shi ma ya binne ƴarsa. Bayan ya musulunta sai zo ya ga annabi, sai annabi ya tafi da shi wajen inda ya binne din.
فانطلق معه إلى الوادي.
Sai ya tafi tare da shi zuwa wannan kwarin.
وناداها باسمها.
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiranta da sunanta, ya ce ya ke wance ɗan wane.
يا فلانة.
Ya ce ya ke wance, Ki amsa da izinin Ubangiji.
أجيبي بإذن الله. فخرجت.
Sai ta fito.
وهي تقول.
Ta ce amsawa ka ya Rasulullah.
لبيك وسعديك.
Arzikinka ya Rasulullah.
فقال لها.
Sai annabi ya ce da ita, iyayenki yanzu sun musulunta.
إن أبويك قد أسلما. فإن أحييت أن أردك عليهم.
Hababti, idan kin so In mai da ke alaihi ma gare su, ki koma rai, ki koma wajen iyayenki kina da rai, ki zauna tare da su.
قالت.
Shikenan, amma miki haka. Kala, sai ta ce, Ya Rasulullah, ba ni da buƙatar su yanzu.
لا حاجة لي فيهما. وجدت الله خيرا منهما.
Na samu Allah shine mafifici min huma daga gare su, yanzu na tare da Allah.
وعن أنس.
An karɓa ga Anas.
أن الشاب من الأنصار.
Cewa wani saurayi daga mutanen Madina.
توفي.
An karɓi ransa.
وله أم عجوز.
Amma yana da uwa wata ke tsohuwa.
عمياء.
Wata ke makauniya.
فسجيناه.
Sai muka je muka yi masa sutura, wato ma'ana muka yi masa sabon likaba ne.
وأزيناها.
Sai muka je wajen ta kuma muna mata ta'aziya, muna cewa to danki ne bayar, zai dai haƙuri, zai dai haƙuri.
فقالت.
Fa kala, sai ta ce, mata ibni, ɗana ne ya mutu kuma?
نعم، مات قلنا نعم.
Sai muka ce i, ɗanki ne.
قالت.
Sai ta ce, ya Ubangiji, in kunta ta'lamu, in dai ka sani, cewa ni na hijira zuwa gare ka ne.
اللهم إن كنت تعلم أني هاجرت إليك. وإلى رسولك.
Kuma na hijira zuwa manzanka.
رجاء أن تعينني.
Dan abin da isa na hijiran nan dan ka taimake ni.
على كل شدة.
A bisa duk tsanani da nake na shiga.
نعم، فلا تحمل.
Ya Ubangiji, wannan musiba ba zan iya ɗauka ba, kada ka ɗora min wannan musiba.
نعم.
Ba ma bari hina.
فما برهنا.
Yace ba mu gushe ba.
أن أكشف ثوب عن وجهه.
Sai mu ga yaron nan kawai ya yaye tufafin nan, likafan nan daga fuskarsa.
نعم، فدئما.
Ya ci abinci ma.
ودئمنا.
Muka ci abinci tare da shi ma. Sannan daga baya ma aka ce a wata waya ma aka ce yaron ya zarce ma har bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati ma, sannan yaron kuma daga baya ma ya wafati ma yaron shi.
وروي.
Da wannan ne malamai suke faɗa suna cewa alkaramatu nau'un min al-mu'jizati, kamar jiya yadda muka yi magana, karama tana daga cikin nau'i na daga cikin mu'jiza. Kamar yadda muka faɗa, ta haddin nan ne shine yake sawa a bayyana mu'jiza tsakanin karama, cewa baka isa ka yi wani abu a matsayin wali kuma ka ce in wani zai iya ya zo yayi ba, sai Allah ya bashi ikon yayi. Shi ko annabi shine zai yi abu ya ce masa duk wanda zai iya yi, kuma ba wanda zai iya yi, kuma kankanta abun kuma ba za a iya ba. Shi sa kaga wannan abin da ta yi, kaga mace ce gashi ta roƙa kuma Allah ya yi mata abin da ake ganin cewa wannan abin ma nau'i ne daga cikin mu'jiza ma, cewa mu'jiza ce za ta iya yin wannan abu. To shi sa.
وروي عن عبد الله بن
Har wato ga Abdullahi bin Ubaidillah al-Ansari.
نعم، كنت في من دفن
Na kasance a cikin wanda ya birne Sabitu bin Qaisin Bin Shammasin.
بن شماس. وكان قتل باليمامة.
Ya kasance an kashe shi a Yamama.
فسمعناه.
Sai muka ji shi.
حين أدخلناه القبر.
Yayin da muka shige shi, muka shigar da shi cikin kabari.
يقول.
Yana cewa, Yana faɗa yana cewa Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله. أبو بكر.
Abubakar Siddiq.
عمر.
Umaru Shahid.
عثمان.
Umar al-Barr Rahim.
فنظرنا.
Sai muka duba.
فإذا هو ميت.
Sai muka kuma ashe yana macen da yake ta faɗan wannan.
وذكر عن النعمان بن بشير.
An ambata ga Nu'man bin Bashir.
أن زيد بن
Cewa Zaid bin Harijata Ya faɗi yana mutacce.
خر ميتا. في باب أزقة المدينة.
A cikin ba'alin lallokin nan na Madina.
فرفع.
To shine ya hanya ya karama kenan, sai aka ɗaukaka shi.
وسجي.
Aka je aka sitirce shi.
إذ سمعوا بين العشاءين.
Sai aka ji shi kuma tsakanin magariba da isha.
والنساء يصرخن.
Alhali mata suna kururuwa.
حوله.
Daura da shi suna kururuwa saboda ya mutu.
يقول.
Shi kuma yana faɗa yana cewa, ku yi kawai, ku yi kawai.
أنصتوا. فحسر عن وجهه.
Sai ya yi fuskarsa.
فقال.
Ya ce, ya ce Muhammadu Rasulullahi.
محمد رسول الله. النبي الأمي.
Shine annabi ne ba uwa.
وكاتم النبيين.
Shi cikamakon annabawa ne.
كان ذلك في الكتب الأول.
Ya ce wannan fa ya kasance a cikin littafin farko, wannan an rubuta wannan.
ثم قال.
Sannan sai ya ce sadaka, sadaka, Wannan annabi ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya.
Sadaka, sadaka. وذكر أبا بكر.
Ya ambaci sayyidina Abubakar.
وعمر.
Sayyidina Usman.
وعثمان.
Da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman.
ثم قال.
Sannan sai ya ce, salamu alayka ya Rasulullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Rahmatullahi da armar Allah wa barakatuh.
ثم عاد ميتا كما كان.
Sannan sai ya koma yana mace kuma kaman kayan da ya kasance. Alhamdulillah. Fatiha da salatul fatiha. Fatiha ɗaya, salatul fatiha uku, hadiya gashi. Alam na shara salatul fatiha ga Allah ka bashi lafiya. Wal wallahu aba uku ga iyayenmu, Allah ya kai musu.
Salatul Fati. Marasa lafiyan mu Allah ka ba mu su lafiya, ka ba mu gaba ɗaya. Ayatul Kursi da ilafi. Allah ka amintar da mu da abin da muke tsoro, Allah ka kare mu. Yaran mu da sun shiga wata hanya, Allah Ubangiji ka shirye da su. Salatul Fati. Yan mata da samari, Allah ka ba su abokan zama na gari, Allah ka hore kuma abin da za a yi auren. Salatul Fati. Almajiran shehi da yan uwansa da aminansa, Allah ka ji kansu wanda suka gabata. Salatul Fati. Kowane da bukatunsa Allah ka biya masa. Salatul Fati. Karanta Fatiha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.